A koda wani lokaci na hajjin tsoron ɗan kokowan da kullun nake kada, saboda nadda Allah ya sa ya wayo kaina ni ba ta mun daɗi ba. Ka gani dai na farko ba zan mance zawa ta kokowan ya mai ba, nadda Allah ya sa ne Galadima ranar na ji daɗi yadda ba a tunani, saboda abin da baka taɓa zuwa ba ko kuwa daɗe shi haka ba a samu ba. Ya zaka kenan mi wani in kace ma ka iya kwatanta jin daɗinka to ka dai haɗi. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai ga wannan wasan ta mai, ko ba gaskiya ba. Ni a wannan jin ciwo nau, abin da na ɗauke shi, na ɗauke shi cewa Allah ya gwada ne ya gani shin ni mai tawakkali ne koko haka kawai ni na wakilta ma Allah shi. Sannan kuma mutane na ta cewa yan kokowa ne suka yi mini, wane ne ya mini. Tun da nake ban taɓa tunani akan haka nan ba, saboda na san da ba mai yi ma wani mutum wani abu idan ba da yarda Ubangiji ba. Yadda Maraɗi ke fitka-fitka da suna kamar ta ya hauka, haka duniya na suna. Saboda ni na zan mutum ne na kowa, duk inda na zo ni mutum ne mai makai ne mutane. Kenan wannan lokacin da Allah ya sa na samu wannan jarabta, mutane da dama akwai waɗanda suke kuka da hawayensu, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Gaskiya na samu iya gwargwado, na yi Galadima, na ci kofi na yi duka dai, an ban mota, an yi mi duka na samu, kuma duniya ta tabbatar da an bani, na samu. To abu guda ne muke roƙo 'yan uwa su kama muna da addu'a da roƙo wanda yake gurin da ke cikin raina. Ni ma ina son yadda manyan mu suka kawa tarihi da abokanan mu, a ce ni ma na shigo cikin wannan tarihi na Allah ya danka mu takobi a hannun mu. Shi ɗaya ne nasarar ta rage mu a cikin harkan kokowa kenan. Amma iya nasara da iya gwargwado Allah ya bamu, kuma mun gode mai, muna cikin mai gode mai. In ka gani da taguwa kokowa ce, in ka gani da wani abun hawa kokowa ce, in na taimaka ma wani kokowa ce, in ka ga gida garan kokowa ce, mota ta ma kokowa ce. Kenan kokowa ta zama wani abun da ya kamata ni in mutunta ta. Kaman in na ce baya ta kamar 'yan kokowa na baya gare mu, yara matasa kenan. Yanzu kokowa ta wuce yara aka santa. Kokowa yanzu ta zama sana'a ce wadda a cikin ƙasanmu yanzu dai Nijar, a cikin wasanni in bata ta ta ɗaya ba ta ta biyu. Kenan sai an kama kai, an kama jiki. Kuma shawarar nake ba su, wani shirme dan kana da ƙarfi ko kana da iyawa bai kai ga mutum ga ci gaban ɗaukaka. Amma in mutum ya kasance shi yana da biyayya da ladabi da biyayya, an ce ka san a duniyan ga yanzu ba abun da ke kai mutum gaba kamar ladabin nan da biyayya. Shi ne zan ce musu a ci gaba da.